Ba ta amfana ma komai gaban Allah in dai baka bauta ma Allah ba, ƴaƴanka ma haka. Ashe abin da ke gaban mu, mu tashi mu bi Allah sau da kawai ba alƙur'anin nan, da mu da ɗiyanmu da iyayenmu da malamanmu da almajiranmu, kowa ya tashi ya kama jiki ya san wannan aikin wa kansa ke ma. Na Bahaushe da ke cewa ko kama kihi koran shi. To haka ne, duk abin da ka sani ka aikata na alkhairi to yana nan cikin sakamakon, yana nan cikin littafin aikinka. In ma na sharri ka aikata yana nan cikin littafin aikinka. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara. Wanda duk ya aikata wani aiki na alkhairi kaman ƙwayan zarra abin shukawa na alkhairi, to zai gan shi cikin littafin aikin shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Wanda kuma duk ya aikata wani aiki kankani kaman ƙwayan shibka na zarra na sharri, to shi ma wannan aikin zai gan shi cikin littafin aikin shi gobe kiyama. Sannan kuma za a karanta maka, za a baka littafin din. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ko wani mutum da ka sani a duniyar nan, Allah ce mun rata ya mishi wannan ya ce wa littafin aikin shi fi unuqihi, a cikin wayan shi. Duk wanda kaga ya kwanta ya mutu yau, in dai mala'ika ya bi shi ya rubuta aikin da ya yi, ko mummuna ko mai kyau, yana barin duniya ya mutu, to za a rata mai littafin aikin shi a wayan shi, da shi zai wurin Allah. Sannan kuma shi Allah baya mantuwa, duk abin da bayan Allah suka aikata a duniya Allah ya san shi. Asahu Allah wa nasu. Inin kiyama mutum ya tashi, daga tashin shi Allah ce za a bashi wannan littafin ne, sai ya ce mai to iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ga wannan littafin aiki, ka karanta abin da ka aikata a duniya. Ba wani zai ja ma baki ba, ba wani zai fassara maka ba. Kai ne za ka rinka faɗi, na cuci wani, na zalunci wani, na kashe wani, na ci dukiyar wani, na yi kaza da wani. Duk abin da ka aikata na sharri sai ka faɗi shi a wannan rana. Idan ka alkhairi ne ka yi, duk abin da ka aikata na alkhairi kuma sai ka gaye shi wannan rana ɗin. Kai ne za ka karatu littafin ka da kanka. Nan duniya za ta wani taso ka ja baki, ka ce ai ni ban ji karatu ba. Ko a yi ma takarda ta letter daga ɗan uwa zuwa gare ka, ka ce a duba maka, ai ni ban ji wannan karatun ba. To lahira wani bai ma karatun littafin ka, dan kar ka ce wai ba a yi maka adalci ba, a faɗa abin da baka aikata ba. Kai ne za karatu da kanka. Ya ce kuma kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ya isa gare ka kana karanta wannan littafin din, kai kana ka san aikin ka inda zai kai ka.
Gaskiya.
Allah ya ba mu iko mai aiki na ƙwarai dan mu samu kyakkyawan sakamako albarkacin Alƙur'ani. To sai Allah ya ce wa'annan dagut din yukhrijunahum minan nur ila zulumat, suna fitar da ƴan uwansu masu musu biyayya, suna raba su da Alƙur'ani, suna mayar da su ga littattafansu. Kadiba ga yadda ake yau, ƙaramin yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 4, ɗan shekara 6, za a ɗauka a kai wa malam, ce malam wannan yaro sunan shi Musa, ga rala 100 na shiga makaranta, ga kuɗin bulala, ga kuɗin allon shi, a koya mai Ƙur'ani. Bai san komai ba, a kawo maka shi ka fara mai ba sun mi'a ko alifin ba, ka rinka mishi ya kai ga ya kai ga wasulla, ya kai ga tari ƙira'a. Sai ka karantar da shi Ƙur'ani ya sabke, wataƙila ko ya hardace, sai a ce to ya sabke, sai a ce ya gama Ƙur'ani ya aji. Yanzu ya ƙare Ƙur'ani, sai a ce to ya shiga karatun ilimi. Wai shi Ƙur'ani me aka ɗauke shi? Shahilci kenan. Yanzu Ƙur'ani da aji, sai a ɗauko ƙawa'idi. To daga nan malam an raba ka da haske, an saka cikin dubbai. In gaskiya ne malamin da ya koya ma basin mai ara, ya koya maka ba da wasali kasabi, ya ɗaure sun ya ce bis min da su ƙasa tace mi tace mi kawo alif da su kala lam ga sauran su ka ya tada maka waɗannan wasulla, ya ce maka bismillah, in ka kai ƙarshe ka ƙare ƙira'a ɗin, Allah shi a ce ka haddace Qur'ani, to dawo ya fassara maka abin da ya karanta ma a ƙira'a. Sa'annan na za ka sanin to me ka karanta.
Gaskiya.
Shin abin da karanta mai girma ne ko mara girma ne? Yana da amfani ko bai da amfani? Yana da daraja ko bai da daraja? Ka san maganar wace ce.
Gaskiya.
Amma da ba a fassara ma Alƙur'ani ba malam, ba yadda za ka san girman Qur'ani, tunda baka san ko maganar wa bace. Mun gane ko? Dole ne an karanta ma qawaidi da ahadari da ishmawi da Izziya da risala da askari, dole in ka iya suka koma kana jayayya da malamin Qur'ani, saboda dama ba faɗa ma Qur'ani me ya kunsa. Amma da an gaya ma fassarar Qur'ani, aka nuna maka la ilaha illallah, ba rawa ake da ita ba, ba waƙa ba ce, magana ce.
Gaskiya.
Magana ce. Ta inda malamin ka sai shi gaya maka me ma'anar la ilaha illallah. Ba wani mai ba da doka. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka sani babu wani abin bauta duk duniya sama da ƙasa illallah sai Allah. To ka ji ma'anar la ilaha illallah. Ba wani wanda za a bauta ma a duniyar ga inda ba Allah ba ne. Ba wani wanda zai ba da doka a duniyar ga inda ba Allah ba ne. Duk wanda ya ba da doka ba Allah ba ne, kafiri ne.
Haka ne, haka yake.
Amma muna magana akan musulunci. An gane ko?